Tsakaninta da ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da ake kira Great Powers, shine Amurka. Mackinder yake cewa su mutanen China da shugabanninsu mutane ne masu buri, suna da ambition, kuma suna da kwaɗayi irin na iko da mulki na duniya. Ya ce kuma suna da ƙwazo akan duk abin da suka sa a gaba, ba za su taɓa ƙasa a gwiwa ba sai sun cimma burinsu. Mackinder ya ba da misali ta yadda Amerika ta gwada makamin ƙare dangi na farko a shekara ta 1945, a lokacin da Rasha ta biyo baya a shekara ta 1947, a lokacin da Birtaniya ta biyo baya a shekara ta 1952, a lokacin da Faransa ta biyo baya a shekara ta 1960, a lokacin da China ta biyo baya a shekara ta 1964. A wannan lokaci da aka tabbatar da China ta mallaki makamin kare dangi, Mackinder ya ba da labari a cikin wani babi na littafin da ya rubuta wanda ya masa lakabi da suna China Power Plus Ambition. A ɗaliban ilimi ko yanzu idan suka duba, to za su ga wani littafi da Mackinder ya rubuta a yanar gizo an ɗora shi. Kuma abin da yake cewa, ai China daga lokacin da ta mallaki makamin kare dangi ta gwada kamar ta bi jerin sahun America, ta bi jerin sahun Rasha, ta bi na Burtaniya, ta bi na Faransa, to duniya ta sani duk wata gasa ta mallakar duniya ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, kimiyya da fasaha, to ba za a bi China a baya ba saboda burin shugabanninta. To idan talace? To idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa waɗannan abubuwa da suka faru, sai China take kallon bari ta bullo da wani tsari da ake kira one country two system, ƙasa guda ɗaya mai tsari biyu. Suka yadda a hannun dama su yi mulki na gurguzu irin wanda Rasha take, irin wanda Cuba take, irin wanda ake a Mongolia, irin wanda ake a Laos, da dukkan inda ake mulki irin na gurguzu, da wanda ake a Turai ta Gabas. Amma bari ta bullo tsarin tattalin arzikin ƙasa da ake kira free market economy, wanda ya ɗora akan indices na alƙalaman jari hujja, saboda tamburin da ta ɗauko, in ji Mackinder, tana kafa kafa da irin su Amerika, musamman Amurka, saboda imanin da suka, in ji Mackinder, sun hangi a doro irin na hangi a duniyar zamani, za a zo dandalin da za a riƙa gasa ta katayi, wadda kowace ƙasa za ta nemi ta kare muradanta na tattalin arzikin ƙasa da siyasar duniya. To kin ga ire-iren irin waɗannan abubuwa da aka samu wannan dangantaka ta yi tsami, abubuwa suka dinga tafiya. Daga lokacin da ta bullo da tsarin free market economy irin wanda ya ɗora akan gwadabe na jari hujja, sai aka samu abubuwa suka riƙa sauyawa da fahimta ta fuskar diplomasiya, wanda da ba a ga maciji. Sai dai da lokacin gwamnatin shugaba Richard Nixon a shekarun 1970 aka shirya gasar nan na table tennis a tsakanin ƙasashen da da ba sa ga maciji, irin ƙwallon nan na kwaiko. To daga lokacin sai aka samu wani abu da masana suke kira detente, aka samu fahimtar juna tsakanin China da Amurka. To kuma sai suka kalli cewa a duniyar tattalin arzikin ƙasa, ƙasashe guda biyu zamani zai zo da za su zama abokan gaba junansu, amma kuma abokan gasa junansu, gasa abokan gaba junansu, amma kuma duk da gabar abokan gasa junansu. To shine aka wayi gari da alaka ta tabbata, abubuwa suka zo a shekarun 1970 aka samu abin da suke kira a diplomasiya suke ce masa ping pong diplomacy. To tun daga wannan lokaci da aka samu fahimtar juna, abubuwa suka riƙa sauyawa saboda bukatu na tattalin arzikin ƙasa da siyasar duniya ya haɗa su. Dama duk wata gaba tsakanin ƙasa da ƙasa ba abin da za ta ɗaure ba ce a fuskar diplomasiya, matuƙar akwai alliance na interest, akwai aure na buƙata, akwai abubuwa da suke faruwa a irin wannan doro da duniya take kallon kanta, tunda ba wata ƙasa a duniya, duk ƙarfinta, duk girman makamanta, duk manya-manyan kamfanoninta, duk multinational corporations su na kamfanoninsu, da za a ce ita kaɗai tilo ta jingina da bayanta, ta tsaya da gindinta. Dole ne sai sun jingina da bayan abokan hulɗa da ƙawaye, su ma ƙawayen su jingina da bayan abokan hulɗarsu da ƙawayen domin a guda tsere tare. To amma shi ziyarar Trump, idan muka tsaya muka kalle ta, tana da alaƙa da batun magana tattalin arzikin ƙasar. Batun magana tattalin arzikin ƙasa, kowa ya riga ya san irin rikicin Ita kanta Amurka.
Tattalin arzikin wata ƙasar? To.
Idan kika tsaya kika duba, za ki ga abin da yake faruwa, zaman doya da manja da ake da yaƙin da aka samu kai a yanzu tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran, da kuma irin Takurmar da ake a wannan mashigin ruwa na Hormuz, da kuma irin yadda Iran ta nuna cewa a matsayinta na ƙasa mai tasowa ta zamewa Amerika kadangaren bakin tulu, saboda Hormuz ta zama babu shiga babu fita ga jiragen da mai na ƙasashen yammacin duniya, ba ma na Amurka kaɗai ba. Abinda a doro irin na kiyasin tafiyar ya nuna yana da illa ga tattalin arzikin ƙasar Amurka a halin da ake ciki a yanzu. To shi kuma Trump da ya tsaya ya duba, kin san idan muna so mutane su fahimce mu, mai waiwai adan tafiya. Idan kika duba lokacin da aka samu deadlock, aka samu wannan kikikaka tsakanin Amerika da Iran akan batun Strait of Hormuz, wannan zirin na Hormuz. Aikin ga Trump sai ya kalli cewa a cikin kawayen Amurka, a cikin kawayen Iran, wacce ce za ta iya faɗawa Iran ta ci? Sai ruga ya tafi Pakistan. Aka je aka dinga zama a zaure, a kawo proposal, a kawo shawara. Abinda mu wanda muke kallon abin ta fuskar diplomasiya mun san zama ne na giri, saboda Amerika ba da gaske take ba. Dalilin rashin ba da gaske take dan ba, za ta zo da shawarwari waɗanda suka nuna a doron irin yadda aka santa a manufofinta na ƙasashe na duniya, tana da irin wannan abun da za ta nuna cewa ita abin da take so a duniya shi za a yi. Abinda a Professor Dominic Johnson na Oxford yake cewa wai cognitive bias in American foreign policy, ya san su da irin wannan san na zuciya. Na ce taron ba zai yiwu ba, na ce kuma zai tashi baran bar, zai zama taron shan shayi, ba abin da za a cimma, kuma ba a cimma ba a Pakistan. Kuma sai Trump ya dawo ya sake review din manufofin Amerika a wannan yanki, daidai lokacin da ƙasashe kawaye na jika waɗanda ake ganin ko da mafarki ba za su iya kwarewa Amurka baya ba, irin su Birtaniya, irin su Faransa. Sai ga gwamnatin Birtaniya ƙarƙashin shugabancin Keir Starmer ta fito ta ce babu ruwanta da duk wani shiga sharo ba shanu, abinda shi Starmer ya kira trivial external adventures, ya ce shiga sharo ba shanu wanda ba zai amfani kowa ba, sai dai amfani waɗanda suka kirkiro, wato Amurka yake nufi kenan. Cikin ga da aka shiga cikin irin wannan abin, duniya take Trump, manyan ƙasashe na yammacin duniya suka yi bura'a, suka ce ba su babu manufofin Trump a wannan yaƙin da ake ciki. Trump ya tsaya yi nazari da shawarorin masu bashi shawara ne, a'a da shawarorin shi kanshi da kanshi ne, gani yayi a allon karkara cewa ba abin da zai fishe shi ba ne ba. To sai aka waye gari Trump ya kirkiri kai ziyara ƙasar Sin wajen shugaba Xi Jinping, saboda in kika duba China tana da kyakkyawar alaka da ita Iran, kuma furucin shugabannin China a lokacin da ake yaƙin da abubuwan da suke faruwa a wannan yanki na Gulf da abubuwan da suke faruwa a Red Sea da sauran gurare da ake jigilar mai, ya nuna China 100% a bayan Iran take.
To amma kafin mu kai ga wannan batu na dangantaka alaka da ke tsakanin ita China din da Iran, mu koma baya kaɗan mu ga a wani matakin girma da nuna isa iko waɗannan ƙasashe biyu suke. Ita dai Amurka an sani ta yi shura, ta yi ganiya, kuma yanzu kusan kunnen doki ake nema a kasance tare da ita da China.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma in ana maganar sanin loga da sanin salo na tafiyar da al'amura na diplomasiya da kuma ƙoƙarin tafiyar da tattalin arzikin ƙasa, China babu inda za a yi mata gefe.
Babu.
To yaya waɗannan ƙasashe guda biyu za su ajiye komai, misali ego ɗinsu, na cewar ita Amurka tana jin ita ce 'yar sandan duniya, ita kuma yanzu sun tana jin cewar za ta iya gogayya ba wai da wata ƙasa ba karabiti, za ta iya gogayya da ita kanta Amurka da take ji da kanta. In ya zama na waɗannan
manyan giwaye
manyan giwaye suka kasa aje ego ɗinsu guri guda. Ya ake ce da ego da Hausa?
Eh, wato wani abu Wani jin kai da abin da zuciyarka take so.
Wani jin kai. Wani jin kai da isa da suke da shi. Wasu suna ganin cewar duniya ba za ta samu abin da take so ba, zai zanto cewar kullum fada ake yi akan buƙatar kowane ɓangare sai ta kai ga cimma gaci.
To ita
Kenan hasken da ake hangowa cewar wannan ziyara ta Donald Trump za ta iya samarwa a samo damar kamo bakin zaren ko da guda daga cikin matsalolin da suka addabi duniya ba zai iya samuwa ba.
Wato abin da ke faruwa, kin san lokacin da kike buɗe wannan maudu'i Akwai inda kika yi magana cewa ziyarar da Donald Trump ya kai ƙasar Sin ba a fito an fayyace wa duniya.